Cetona, masoyina, mai cetona, masoyina, mai cetona,
Cetona,
masoyina,
Soyina,
mai cetona,
Cetona.
Yesu mai fansa, kai ka share hawaye. Yesu mai ceto, kai ne makiyayina. Ya Yesu mai mulki, babu kamar ka. Ni ba zan tsoro ba, ba za ka yashe ni ba. Kai ne masoyina, ba za ka yashe ni ba. Sai Yesu masoyina, wanda za ya raba ni da kai. Yesu mai soyina, wanda za ya raba ni da kai. Mai soyina,
Soyina,
mai cetona,
Cetona,
kai masoyina,
Soyina,
mai cetona,
Cetona,
hey masoyina,
Soyina,
mai cetona,
Cetona.
Hallelujah. Sunan Yesu gadona, sunan Yesu taimako, sunan Yesu nasarana, sunan Yesu mai sarki, sunan Yesu
Sunan Yesu
gadona. Let's worship Him. Can you rise up and worship the King of Kings, the Lord of Lords, I am that I am? He is worthy to be praised. He is unjust. Lebras Kadosha. Sunan Yesu mai sunan Yesu Gado. Lekado Shata. Lift your voice, lift your hands. Taimako. Sunan Yesu nasara ne. Sunan Yesu mai sarki. One more time, say sunan Yesu gado. Sunan Yesu taimako. Wherever where you are, lift your worship. Nasara, nasara ne. Sunan Yesu mai sarki. Sunan Yesu gadona. Sunan Yesu taimako. Sunan Yesu nasara ne. Sunan Yesu mai sarki. Sunan Yesu,
Sunan Yesu
gadona ne. Sunan Yesu taimakona. Sunan Yesu nasara ne. Sunan Yesu mai sarki. Hallelujah.
Amen.
The Lord is good.
All the time.
And all the time.
Ban san abin da ya sa kuna zama a ƙasa ba. An muku mutuwa ne? Kun zo coci ne ko kun zo kallon mu ne? Don't look at me, but worship God with all that you have, with your substances. Zo ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Zo ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Iye.
Gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Zo ku gani, zo ku taba,
alherin Allah na da kyau. Zo ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Zo ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Iye.
Ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau.
Zo ku gani, zo ku taba, alherin Allah na da kyau. Alherin Yesu ne, shi ya kawo mu.
Shi ya kawo mu yau.
Ba iyawanmu ba.
Alherin Allah ne.
Ya kawo mu.
Muna godiya.
'Yanuwa, alherin Yesu ne.
Alherin Allah ne.
Shi ya kawo mu.
Shi ya kawo mu yau.
Ba iyawanmu ba.
Alherin Allah ne.
Ya kawo mu.
Muna godiya.
Your hands, your hands, your hands, your hands, your hands. Taka mu je, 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 taka mu je. Hallelujah! A can sama me za mu yi? A can sama me za mu yi?
Yabo.
Yabo, yabo, yabo.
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 Yabo, yabo, yabo.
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 Yabo, yabo, yabo.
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 Hallelujah! Lifted me, Jehovah lifted me, lift him higher.
Lifted me, Jehovah lifted me, lift him higher.
Lifted me, Jehovah lifted me, lift him higher.
Lifted me, Jehovah lifted me higher, higher.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yesu afayo, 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 afayo.
Afayo, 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 Afayo.
Hallelujah! Joy, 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 joy overflow in my life. I got joy, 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 joy overflow in my life. I have got joy.
I have joy, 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 joy overflow
in my life. I have joy, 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 joy overflow in my life. Sama, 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 zan daga Yesu sama, eh.
Sama, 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 daga Yesu sama.
Oh, sama, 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 sama. Zan daga Yesu sama, yeah.
Sama, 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 zan daga
Yesu sama. Sai kwashe zuba. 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 Everybody go down, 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 go. Go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
I go follow you dey go.
Follow you dey go.
Glory be to the Lord in the highest. Hallelujah. I say glory be to the Lord in the highest. Hallelujah.
A tsaye za mu yi addu'o'i na ɗan kankanin lokaci. Zan so mu tashi a tsaye mu nuna ma Allah godiya a daidai wannan lokaci. Ba ƙarfinka ko iliminka ko kuɗinka ne shi ya sa kana yau ba, amma ta wurin alherinsa ne da jinkansa shi ya sa kana yau. So da dama sun zo su ga yau amma bai kasance ba. Wayansu suna asibitoci, wayansu suna mortuary, wayansu sun riga ma gidan gaskiya. Ba iyawanka ba ne ko iliminka shi ya sa kana yau. Ka ɗaga hannunka sama, ka rufe idanunka, ka nuna ma Allah godiya. Just pray, pray to him. He is worthy to be praised. Yanzu ne nake da dama in raira maka yabo. Wata rana, wata rana. Ina so ka yi wannan waƙar da buɗe zuciyarka. Because ko ka so ko ka ki, wata rana dole ka bari. So you have to sing with
Wata rana, wata rana ba ni.
Sai yanzu ne, yanzu ne nake da dama
in raira maka yabo. Wata rana, wata rana ba ni.
One more time, say yanzu. Yanzu ne nake da dama. Yanzu ne kana da dama.
Raira maka yabo.
Babu tuba a cikin kabari. No, there's no time for that. This is the only time you have the
A gare, a gare.
Da sujada, da sujada. A gare, a gare, a gare. Na kawo da sujada, da sujada. Cikin zuciya. Zan so mu yi addu'a saboda matafiya wanda sun tafi bukin Christmas. Wayansu har yanzu suna gida, suna so su dawo. Zan so mu sa su a tafin hannun Allah, bari Allah ya kawo su lafiya. Ka buɗe bakinka, ki buɗe bakinki, mu yi addu'a. Father, we worship you, we worship you for everything.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Na biye da shi, zan so mu yi addu'a domin marasa lafiya. Sau da dama suna asibitoci, wayansu kuma suna gidaje ba su da lafiya. Mu sa su a tafin hannun Allah, bari Allah ya ba su lafiya. Muna cikin addu'a, ka buɗe bakinka, ki buɗe bakinki. Oh, yeah. Marasa lafiya tafin hannunka. Sake warkaswa. A gare ka na kawo yabo da sujada cikin zuciyata. A gare ka na kawo yabo da sujada, da sujada cikin zuciyata. Zan so mu yi addu'a domin mabukata. Wayansu ba su da abin da za su ci. It become difficult for somebody to feed himself. Ka bar gani kana samu kana ci sau uku a rana. In ka ga rayuwar wani, za ka tausaya mishi. It's not just about coming to church, but bari a ga rayuwar Kristi a rayuwarka. Bari a ga haske ya nuna, yes, this is a Christian life that you are living. Ba wai zuwa church ba ne, ba wai karanta Bible ba ne, amma ka nuna ta wurin ayyukanka, zamanka da abokinka, how does your relationship? Zamanka da makwabcinka, tsakaninki da mai gidanki. It's not that you should come today, ka nuna mana a fuska you are a Christian, but a waje rayuwarmu daban ne. Christianity a cikin zuciya ne, ba a riga ba ne ko zuwa coci. Zan so mu yi addu'a domin mabukatan nan, danka su a tafin hannun Allah. Bari Allah ya buɗe mana hanya inda babu hanya. Muna cikin addu'a. Ki buɗe bakinki, open your mouth. Father, we worship you. Glorify your name. We are here. We worship you. Thank you for everything. Thank you, Father. We ask you, purify us and sanctify us. We come short of your glory. We need your help. Father, we worship you. Father, we worship you. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Amen. Thou art worthy, O Lord, to receive glory, honor, power. For thou hast created all things and for them they are and were created. Who is like unto thee, O Lord? Who is like unto thee, O Lord? Among the gods, who is like thee? Glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders. Hallelujah. Zan so mu yi addu'a mu sa ikkilisiyar nan tafin hannun Allah. Bari Allah ya kasance a ciki. Duk abin da za ka yi, in ba Allah a ciki, it is a total waste.
The Bible says, "Where two or three are gathered, I'm in the midst of them. I will be there." Zan so ka sa wannan ikkilisiya tafin hannun. Bari Allah ya sa kaunansa ya kasance tare da mu. Worship Him. Kai addu'a. Oh yes, worship Him. Zan so mu yi wakan nan a ƙarshe. Ga shi nan, ga mu nan, Sarkin aljanna. Ga shi nan, ga mu nan, yana. Ga shi nan, ga mu nan, Sarkin aljanna. Ga shi nan, ga mu nan, yana. Hey! Ga shi nan, ga mu nan, Sarkin aljanna yana. Ga shi nan, ga mu nan, ga mu nan, yana. Sarkin sarakuna yana. Sarkin sarakuna yana. Zan so mu yi addu'a na ƙarshe, last but not least. Za mu yi addu'a domin saboda 3 years anniversary namu wanda yake zuwa. Zan so mu danka shi a tafin hannun Allah. Bari mu nufin Allah da kuma fuskan Allah. Bari Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu, bari mu sa mu ga wannan ranar a cikin masu koshin rai da lafiya. Zan so ka buɗe bakinka, ki buɗe bakinki. Ki sa wannan rana a tafin hannun Allah. Muna expecting jama'a a wurare daban-daban. Bari Allah ya kawo su, mu zo mu yi bukinmu lafiya, mu koma lafiya. Muna cikin addu'a. A cikin sunan Yesu mun yi addu'a. Mai sarki, mai iko duka, buwayi gagara misali, mai kowa, mai komai, mai sama, mai kasa, masanin duka. Mun gode maka a daidai wannan lokaci. Mun zo mu girmama ka, mu kuma ɗaukaka ka. Karbi girma, karbi yabo, karbi ɗaukaka. Uba, muna cikin sujada kenan. Sauran activities da ya rage a gaba da mu, bari ka ɗauki jagoranci. Uba, bari ka kiyaye mu, ka tsare mu. Ka raba mu da mugun ji ko kuma mugun gani. Hasari bari ka raba mu da shi. Tsautsayi da asara bari ka raba mu da shi. Rashin lafiya bari ka raba mu da shi. Bari ka sa yayin da za mu fita, bari mu fita da manya-manyan albarku. Ka yi gaba, mu mu bi baya. Ka taimake mu ya Ubangiji. Idan akwai inda mun kasa maka ta wajen kallo, ta wajen tunani ko wajen magana, Uba, muna roƙonka bari ka mana aikin gafara. Ka cika mu da Ruhunka, ka maishe mu mu zama kayan aikinka. Bari ka sa mu zama bayinka wanda za mu bauta kama cikin ruhu da kuma gaskiya. Mun yi wannan roƙo, za ka ji mu ka kuma ansa mana. Ta dalilin zubar da jinin ɗanka Yesu Kiristi a bisan gicciye. Amen. Jesus.
Praise the Lord. Ya kama muna jin bacci haka. Yanzu lokaci domin kungiyoyi ko?
Abu rai dai shiru ne wannan dai. Zumunta mata, kuna da shiri? Zumunta maza, akwai shiri? Babu. To, youth band, za ku ba mu waƙa, baya ku sai ƙwaya.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah, church. Praise the Lord.
Hallelujah.
Let's feel as if we are in the house of the Lord. Kar mu ga kaman 'yan uwanmu ba su zo ba sai muna feeling weak. Za su zo. Za su zo. So we have song to present. Title Addu'a Na. Bari Ubangiji ya taimake mu. Gani kusa da kai Yesu dare da rana. Gani kusa da kai Yesu dare da rana. Addu'a na dare da rana. Kar in bi kayan duniya. Gani kusa da kai Yesu dare da rana. Addu'a na dare da rana. Kar in bi kayan duniya. Gani kusa da kai Yesu dare da rana. Gani kusa,
Gani kusa da kai Yesu dare da rana. Gani kusa da kai Yesu dare da
Yau ina hira da wani, sai na gane da cewa wannan mutum, mutum ne wanda in a yau ban gan shi a masujada ba, zan sani. Sai na ce mashi, wannan yanayin da kana ciki ba zai zama da sauki ba, because akwai mutane wanda kana gani kana tafiya tare da su. At the moment da ka gan tafiyanku bai kai, bai yi iri wanda kun saba yi ba, zai karye maka gwiwa, zai sa ka ba za ka ma ji daɗi ka yi tafiya kai kadai ba, because kana gan tafiya tare da wani mutane yakan baka wani karfi ne wanda za ka yi wadansu abubuwa. And gaskiyan kenan, abu ne wanda ke faruwa a cikin yawan mutane da muna da su. Idan wani bai tafi nan wurin ba, a'a, no, ni ba zan je ba. Kun san da cewa akwai waɗansu sun doke waya ne da safe ranar Ladi, su kira abokanansu su ce, "Wani, za ka samu zuwan church yau kuwa?" Da muddin ya ce a'a, to automatically ya riga ya gaya ma shi wanda ya kira shi din cewa shi ma ya zauna ne. Shi ya sa kun gani na ce yau ne zai zama mun karshe in ce ma wani kungiya, yaya ba ku yi waka ba? Me ya faru ba ku yi shiri ba? To me, ko da mutum daya ne, ko da mutum biyu ne, muddin yana da niyya ya yi bauta, ba sai tare da wani ba. Bauta cikin gaskiya, ba sai wani ya je ce maka, "Wani, ka yi abu kaza" ba, "Wace, ki yi abu kaza" ba. Bauta na gaskiya, bauta wanda ba tare da sai wani ba, ba lallai sai an zo an ce maka wani, no na, domin ba wani, no, ba zan iya yi ba. I could remember kafin in yi tunani cewa zan shiga kwaya a 2010. That's, I think, 20 something years yanzu. Ko na kusa 20 years ko? Na kusa 20? 16 years ba? Na kusa 20 yayi. Saura shekara 4 now. Now, mutum wanda shi ya rike ni, an zo an ban labari da cewa a Ladi, idan kwaya an ce zarafi don kwaya, shi kadai zai tashi ya yi ministration. Shi kadai yo, shi zai yi tenor, shi ne zai yi soprano, shi ne zai yi bass, shi ne zai yi alto. Mutum daya. Kuma wai ya diga yin shi, ya diga yin shi to the extent that a yau member na choir they are more than 30. Ya nuna da cewa baya so ya ce sai da wani kafin ya yi bautan shi ba. Baya so ya jira cewa in ba tare da wani ba, no, ba zan iya yi ba. Muddin mun doke tafiya mu cewa bari mu yi tafiya, ka riga ka doke zuciyanka, ka riga ka kadara da cewa kai, yau zan yi tafiya wanda ya cancanci kirana, Cikin Almasihu ba lalle sai tare da abokina ba, ba lalle sai tare da babana ba, ba lalle sai mamana sai ta faɗa mun cewa in yi shi ba. Tafiya da ya cancanta kiranmu cikin Almasihu ba sai tare da wani ba. Idan yau na shirya cewa zan tuba in karɓi Yesu ya zama mai cetona, ba sai na je na tambaya abokina cewa wani kai ya ne ka gani ne, ina so da na je na so fa in canja rayuwa na fa. Idan ka buɗe wannan chapter, tun da shike wannan abokinka bai shi ma bai ma ko wannan tunanin ba, akwai wadansu kalamai ko kuwa akwai wadansu kalmomi wanda zai fita bakinsa wanda zai karye gwiwanka, wanda kana gan kai wannan kalman da ya fada mun nan fa gara man dan sai kadan, bari in bincike kaina ma tukuna, kada in fara wani tafiyan da a ƙarshe ba zan samu shi nasara ba. Bari in gaya mana wani abu. Mun tuna lokacin da mun yi Ɗaya daga cikinsu ya kira ni ya ce, "Pastor, na ji daɗin ikkilisiyanka, na ji daɗin program da an yi nan." Wai amma abin da ya gani, wanda yana gani idan ya yi shiru, ya je ya faɗe shi a waje, ba zai taimake shi ba, ba zai taimake ikkilisiya ba, ba zai taimake ikkilisiya nan ba, kuma ba zai taimake rayuwan shi, shi da ya gani ba. Wai abin da ya gani shine su waɗanda an gaishe su su zo domin wannan program, su ne wanda sun nasu sun zauna a cikin ikkilisiya. Wai amma membobin su sun fita sun tsaya ne a waje. A'a, su sun fita sun tsaya ne a waje. Bai kare akan sun tsaya a waje ba, wai suna shaye-shaye ne. Ah, da ya faɗa mun wannan, mutum ne wanda ban san ce mashi janin jaka ba, because to me, idan bako ya zo gidanka sai ya gan wani abu wanda yana gan bai kamata ya kasance a cikin gidanka ba, to yana son ka, yana so cin gabanka, yana so karuwanka. Sai na ce mashi, wani godiya zuwa gare ka domin ka gani, ka yaya ka fada. Da waɗansu ne ba za su fada ba, sai dai in sun je wurin da sun tafi sai su ce, ai kun je church da yana na can, za ku ga membobin masu shaye-shaye ne, za ku ga membobin wanda wando baya riƙe kwankwasonsu ba. To already yana bata sunan ikkilisiya kenan. Amma in ya kira cewa ga abin da ya gani, ga lapses, ga abin da yana gan bai kamata a ce da mu mu yan ikkilisiya, ga abin da ya kamata Bai kamata a iske mu da shi, amma sai mu Kirista a same mu da su ba. Gashi gashi. Sai mu yi gyara, sai mu ɗauki mataki. Kira wanda ya cancanci a ce da mu, mu masu bi. Kira da ya kamata a ce da shi mu masu bin Almasihu. Bari mu zama masu haƙuri. Bari mu zama mutane wanda in jama'a sun gan mu a waje za su yi marmari domin su yaya su tambaye mu su ce wane iri Allah ne muna bauta masa. Za su yi marmari su ce bari in bi ka zuwa ikkilisiya nan wadda kana yin bauta. Fatana shine bari mu gan dalili wanda za mu san matsayinmu yayin da muna tafiya wanda ya cancanci kiranmu cikin Almasihu. Bari mu gan dalili wanda za mu gan matsayinmu wanda ya cancanci a ce da mu, mu na Almasihu ne. Bari mu tashi a tsaye. Ina so mu yi just one simple addu'a cewa Ubangiji, a cikin rayuwana, a cikin rayuwata, duk abin da zai hana ni tafiya da ya cancanci kiranka, da ya cancanci kirana cikin tafarkinka, Ubangiji Almasihu, bari ka kawo mani da shi a cikin sunan Yesu. Bari kowa ya buɗe bakinsa ya ce, Ubangiji, yayin da ina tafiya da ya cancanci kiran da ka yi mani, idan akwai wani matsala wanda zai kawo matsala, wanda zai kawo dalilin da zan kauce tafarkinka a cikin kiran da ka yi mani, a cikin kiran da ka yi mani, Ubangiji Almasihu, bari ka kawas mani da shi a cikin sunan Yesu.
A cikin sunan Yesu muka addu'a. Mu zauna ko? Pastor, mun gode maka da wa'azin da ka ba mu. Bari Allah ya kara baka basira fiye da haka. Mu kuma da muka ji, bari Allah ya ba mu kunnuwa ji da kuma aikata a cikin sunan Yesu. In dai yau ne farko sujada ka ko kuma ke tare da mu, sai ka tashi a tsaye ko? In dai akwai bako ko baƙuwa a cikinmu, sai tashi a tsaye ko? Na gan dukanmu 'yan gida ne. Kamar yadda muka saba yi, mun riga mun sani ba wani sababbin announcement a nan. Sai dai dan adjust the time da aka ba mu ne yanzu, schedule na service namu yanzu na this year. Workers prayer meeting na farawa ne ƙarfe 7 da minti 30, suna karewa ƙarfe 8 daidai. English service suna fara ƙarfe 8 su tashi a ƙarfe 9 da minti 30 daidai. Sunday school na English da kuma Yoruba suna fara 9:30 sai su tashi a ƙarfe 10 da minti 10. Yoruba service kuma suna fara a ƙarfe 10 da minti 15 zuwa 11 da minti 20. Hausa Sunday school Za mu fara Sunday school namu a 10:45. A 10:45 din na za mu tashi a 11:20. So service namu yana fara a 11:30 zuwa 1 o'clock. The truth is this. Magana service namu ɗin nan ko, har yanzu muna kan dragging a kan time namu. Ku yi haƙuri. Mu dan bi dai mu gani abin da zai karasa. Domin if possible ne, muna so da ce za a da ba mu children's church, sai mu dinga service namu. Su kuma suna complain. In an ba mu children's church mu dinga service namu, kayan kide-kide ya za mu yi? Shine maganan su yanzu. So we are looking for way da za a adjust nashi. Saboda in ma wanda suka yi Sunday school yau, kun ga da aka dividing children's church din. So damuwansu yanzu shine in an ba mu department can da aka raba, ya za mu yi magana instrumentalist namu? Shine matsalan. Amma dai I believe dai Allah zai kawo sauƙi. Domin muna so da so ma samu da ko da ce mu fara service namu ƙarfe 10 ne, there's no issue. So mu yi haƙuri da time da muke yawo da shi yanzu ɗin nan. I believe with time za mu adjust nashi. Magana 3 years anniversary namu, saura mana sati 3. Na huɗu ne za mu yi amfani da shi. Next Sunday combine ne, first Sunday combine ne, second Sunday ne kawai na shine different service. Sai third Sunday shine 3 years anniversary namu. So mu gayyaci mutane ko. In kana da abin da ka gan Allah ya taimake ka, kana so ka bayar domin supporting program din, you are free. Ba za mu tasin kowa ba da muka faɗi akan ya kawo kuɗi ba. Amma if you are willingly, ka ga kama you want to be part of it, za ka iya ka same ni ka ba da naka contribution, ko pastor ka same shi, ko kuma Shem, sai ka ba da naka contribution. Youth band, bayan an ce amin, wai ku tsaya, kar ku je wani guri ba. So I think that is only announcement na da shi yau. Sai na samu yardan mu, sai mu haɗa offering namu da kuma tithe namu, mu tashi a tsaye ko. Mu haɗa offering namu da kuma tithe sai mu tashi a tsaye. Ko ba ka da shi sai ka tashi a tsaye. Mu yi haƙuri. Muna cikin addu'a. Mai tsarki, mai iko duka, mun gode maka da bishiyanka da ƙaunanka zuwa gare mu. Mun zo da bai ba mu, ya Allah. Dan kaɗan da muka kawo mu nuna maka godiya, bari ka karɓe shi a cikin sunan Yesu. Wanda bai samu ba ka tanada musu, wanda su kuma suna da shi ba su da zuciya bayar, bari ka nuna musu da za su iya bayar a cikin sunan Yesu. Kaɗan da muka kawo, bari ka sa mishi albarka, ka sa kuma ya zama alheri ce ga gare mu a cikin sunan Yesu. Bishe mu da muke na Yesu Ubangiji mu, amin.
Hallelujah. Hallelujah. Sai mu mika baikon mu ko? Ɗaukaka sunan Ubangiji ta wurin waƙoƙi. You are worthy, worthy of my praise. You are the Most High. You are worthy. Oh, you are worthy, worthy of my praise. You are the Most High. You are worthy. Oh, you are worthy, worthy of my praise.
Mu close ba, ko ba za ku samu time ku yi practice ba. So za mu close so da ku yi practice. Ina wuni mu duka? Sannu fa? Yawwa. Okay. Na gan baban William ne. Na ce ko wani saurayi ne wanda yana buƙatar matan aure, da zan ce ina da mata mashi. Mun gode sosai, mun gode sosai da kasancewa. Ubangiji Allah ya albarkace ku duka. Ubangiji Allah ya albarkace ku duka. Wata biyu, no, next Sunday combined service ne. Next Sunday combined service. Time 8 o'clock, kowa ya riga ya iso nan. So that a samu a yi Sunday school, wadda suna baptismal class su samu su taking lecture nasu. Then after that, service start fully. Please, 8 o'clock, kowa ya kasance a church, combined service ne. Muna da babban bako a wannan ranar wanda shi district overseer ne na Foursquare Gospel Church Alapere. Zai zo ya kasance a nan wuri a ranar Ladi mai zuwa. Please, kowa ya fita da sauri, kowa ya fita da sauri. Sannan kuma game da bukin cikan shekara 3 mu, please, kar mu yi wasa da shi. Kar mu yi wasa da shi. Kar mu yi wasa da shi. Ina so wannan ranan, no, no, ba wai wannan ranan kadai ba. Ina so from this coming Sunday, ko kowa ya diga appear a matsayin celebration na 3 years anniversary. Ko ba haka ba ne? Ga Brother Ezekiel, yanzu shi ya appear, yana nuna mana da cewa akwai program nan gaba. So, kun gan shi? Kun gan shi? Ko ba haka ba ne? Da na gan shi ma na ji tsoro. Na ce, ɗazu na ce ko wani pastor ne an turo mana. So, please, size na takalminka wani number ne? Ka fada mana. Eh? Tabdi. 45 gabaki ɗaya. Nan gaba za mu je mu nema wanda zai diga yi maka takalmi kenan. Yawwa. Yanzu kana bi na takalmi. Ka yarda? Kana bi na takalmi. Ehe, instead ya dan tafa mun kadan ma. Ehe. Ehe. So, ba damuwa. Wannan ba wai karasa ka sa ba o. A kasuwa zan je in kawo. Ehe. Yawwa re. Na gode. Second Sunday of February, muna da pastor da zai zo nan wuri, Pastor Obadiah Gobum daga Foursquare Gospel Church, Arekpo. Daga Foursquare Gospel Church, Arekpo. Shi ne zai zo nan wuri domin ya yi sujada tare da mu a nan. Wata 2 wata ne wanda Foursquare sun sa shi cewa kowane pastor zai bar ikkilisiyansa domin ya je wata ikkilisiya domin canjin bagadi. So, a wannan shekara timetable din ya shiga da safe nan ne. Kuma a cikin timetable wanda na tura masu timetable din, za ku gani ba sa specific Sunday domin fitawa ba. But this particular arrangement tsakanin na ne da wannan pastor. Kuma ni zan tafi Foursquare Church na Anthony. Na riga na kira shi pastor na Anthony cewa apart from second Sunday, The fourth Sunday ba ni da time da zan bar church kuma ba, domin program da muna da shi. So shi ma ya yarda mun cewa to da cikin na da program, I'm welcome in zo in yi assignment dina a second Sunday. That is why na kira na reko cewa kada ya yi tunani third Sunday cewa zai zo nan ba. Ya zo mun second Sunday, so that idan bana nan, at least wani yana nan. So ku marabce shi da kyau ko? Ku marabce shi da kyau, ku yi hankuri ko? Yawware. Ku yi hankuri, ku marabce shi da kyau. Brother Lucky, ku marabce shi da kyau. Oga Shem, ku marabce shi da kyau. Na gode. Na san wurin da ni zan je za a marabce ni da kyau. So ku marabce shi da kyau. In wanda na so ya bi ni zuwa wurin, ya zo ya same ni ko ya gaya mu a kunne. Na gode, mu tashi mu yi addu'a ko? Tashi mu yi addu'a. Ubangiji, mun gode maka domin ka kasance da mu, ka tare da mu daga farkon sujada har zuwa ƙarshe. Muna ce maka mun gode. Mun gode maka domin bishewarka, mun gode maka domin kaunarka. Mai yiwuwa akwai wani a cikin mu nan wanda yana fama da wani ciwo, ko wadda tana fama da wata ciwo. Ubangiji Almasihu, bari ka kawo warkaswa a cikin sunan Yesu. Uba Madaukakin Sarki mai iko duka, duka waɗanda suna aikin kasuwanci, bari ka albarkace su. Ka albarkaci kasuwanci su, ya Ubangiji. Bari kasuwanci su ta samu bunkasawa a cikin sunan Yesu. Ta dalilin kasuwanci da suna yi, Ubangiji Almasihu, za ka ɗaukaka su. Za su samu abun da za su ci da kuma za su sha a cikin gidajensu a cikin sunan Yesu. Uba Madaukakin Sarki mai iko duka, ga waɗanda suna aiki, ko aikin menene, ko tuki ne, ko gadi ne, duk aiki wanda suna yi domin su samu abun da za su ci da sha, Ubangiji Almasihu, bari ka bishe su, bari ka kiyaye su, bari ka albarkace su, ya Ubangiji. A cikin wannan mako, bari mako na ta zama da albarka. Bari ya zama mako wanda jama'arka za su gan ɗaukakanka a cikin rayuwansu. Bari wannan mako ya zama mako ne wanda mutane daban-daban za su gan dalili wanda za su nuna shaida godiyarsu zuwa gare ka a cikin sunan Yesu. Uba Madaukakin Sarki mai iko duka, ga waɗanda suna nan a gida cikin masu rai da lafiya a cikin sunan Yesu. Uba Madaukakin Sarki mai iko duka, waɗanda kuma suna tunani ko kuwa ba su da aikin yi, Ubangiji Almasihu, bari ka tanada masu aikin yi. Bari kuma aiki da za ka tanada masu, bari ya zama da albarka. Bari ya zama aiki ne wanda zai kawo karuwa a cikin rayuwarsu. Uba Madaukakin Sarki mai iko duka, Lahadi mai zuwa za ka kawo mu a cikin masu rai da lafiya. Ka ji addu'a mu nan ka kuma amsa mana. A cikin sunan Yesu Almasihu, kai ne Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin, amin.